Sai jawabi na biyu, wannan faɗakarwa ce akan 'yan siyasa na jihar Sokoto. 'Yan siyasa na jihar Sokoto, muna kira gare ku, don Allah a bambanta sha'anin da ya shahi addini da siyasa a wuraren kamfe. Yau wani abu mai muni ya faru a cikin jihar Sokoto a garin Tambuwal. A yayin da suka je wajen kamfe ɗinsu na wani zaɓe da za su yi ba da daɗewa ba. A yayin da wani ɗan jam'iyyar APC kuma ɗan garin Tambuwal, cikin jawabi ne akan masu yi musu babotin wajen jewa ƙuri'a, yake cewa yana son ya bayyana yanzu kowa an mutum komi matsayi ne in ya yi musu ga matakin da za su ɗaukan mai. Sai ya ce duk wanda ya musu babotin ko Shehu Ɗan Fodiyo ya yi uwa ta yi, sai ida jawabi.
Ina kira gare ku, ku hito in za a koma zaɓe ku ce sai an yi overvoting. Eh, wallahi ko Shehu Ɗan Fodiyo ya bakka sai na ci ubanka.
Tsakani da Allah, mai wannan jawabi ya yi kuskure. Abin da ya sa muka ce mu neme nasiha, ba mu san da yana da wata aƙida ba mai muni cikin miyagun aƙidu da mun yi mai ca. Kuma mu ji ya taɓa wani jawabi ba da wannan jawabin mun kaga yana da matsaloli ba, balle mu ce ya taɓa yi. To amma abin da muke son mu sanar da wannan mai jawabin, a jihar Sokoto kake kuma a Tambuwal, kuma kana cikin jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin mai girma gwamna Ahmad Aliyu. Abin da muke so mu sanar da kai, yanzu matsayin kwamishina kake, Abba Tambuwal, kwamishina kina ma na firamare ko? To abin da muke gaya ma da duk sauran wasu 'yan siyasa, wannan nasiha ce domin samun haɗin kai da zaman lafiya a sha'anin siyasa da zamantakewa da kula da addini. Shehu Ɗan Fodiyo ba abin wasa ba ne. Nan ba mu shiga cikin saɓon da ka yi ba na cewa ya yi uwa ta yi. Ina ganin haka ne ya ce ko? Haka ne mu muka ci a kunnen mu, amma wasu su saurara. In ma ba haka, in dai haka ka ce, to muna haɗa ma Shehu Usmanu bai halitta. Sai ka binciki mallamai wani irin tuba ya kamata ka yi akan wannan magana. Ko ba haka ba? Kuma ka koma makaranta ka yi karatu na yadda za ka yi jawabi ka fita daga cikin haɗarin harshen ka kada shi halaka ka ga addininka. In kuma saɓanin haka kaka nuhi, to ka gyara. Amma ka sani, Shehu Ɗan Fodiyo, 'yan siyasa ku sani, ɓangaren addini yake, ba ɓangaren siyasa ba. Bari in fara da garin Tambuwal. Ba don da albarkar Shehu Ɗan Fodiyo ba, da Tambuwal ba ta da wani matsayi a Najeriya. Da ba a kosan Tambuwal ba. Me yasa wajen buga misali da Ɗan Fodiyo, abba ka buga misali da ɗa ne Muhammadu Buhari ba mai Tambuwal? Saboda ba don Buhari ɗan Shehu ba, da Tambuwal ba ta da bambanci da ƙasar Enugu. Ai domin Tambuwal, masarautar Tambuwal da uwayen ƙasar Tambuwal da kowa, albarkar Buhari ɗan Shehu na suka ci. Wallahi da ba don Buhari ɗan Shehu ba, da ba su da kawai Tambuwal ga sha'anin wannan matsala ta sarauta da sauransu. To ashe in ya ambaci Buhari ɗan Tambuwal, to yanzu Tambuwal na yau mai ca, to ya ambaci baban Buhari, Shehu Ɗan Fodiyo. Ko ba haka ba? Wanda ba dan Ɗan Fodiyo ba, da duk Najeriya na cikin matsala ga sha'anin addini. Wallahi malam, ko bobayi sun ka samu Ɗan Fodiyo cikinsu suna girmama shi. Wallahi malam, ko kiristoci da waɗanda ba su san girma ba, adda wani babba mai girma irin Shehu Ɗan Fodiyo suna girmama shi. In mutum na da matsayi cikin zuciyarka, wallahi ko buga misali da shi wurin walakanci ba kai.
To Abba, kayi kuskure. In Ɗan Fodiyo na da girma ga zuciyarka, kai to ka walwala maganarka tsakani da Allah. In siyasa, don Allah a basa Shehu Ɗan Fodiyo cikin matsalar siyasa. Mu a ɓangaren addini mun ka ɗauki Shehu Ɗan Fodiyo. Ba don shi ba, da iyayenku da kakannin wasu na nan arna, suna bautar gumaka, wasu na tsibbo na kafirci. Shehu Ɗan Fodiyo ɓangaren addini mun ka ɗaukai. Saboda haka ƙasanmu gaba ɗaya albarka Shehu Ɗan Fodiyo ce. Wannan takaitattatuwa tunatarwa ce zuwa ga Abba Tambuwal, a gyara, a gyara, da kuma sauran 'yan siyasa, don Allah a basa Ɗan Fodiyo ciki. Amma kuma a sani, inda gangan na ko shaɗana ko wani abu aka nihi, to duk wanda mutum yake wa, wallahi muna ta mai wanda yake, tsakani da Allah. Tsakani da Allah, inda ganganci na aka da Shehu Ɗan Fodiyo, to wallahi duk wanda mutum yake muna ta mai haka nan. Game da matsalar Mujaddidi Ɗan Fodiyo, wallahi Sokotawa ba su ja da baya. Kwanan bayan mun je wani taro a garin Kaduna, taro na ƙasa na malamai. Wani wata magana guntuwa a gaban wannan taron. Wala an kama san mai martani akan mutan ɗan Fodiyo. Abin da sani wanga jawabi, mun ɗauki alƙawali har ga Allah. Wallahi duk wanda cikin jawabi na yawa Ɗan Fodiyo abin da ba daidai ba, sai mun haɗa mai gaskiya ko ɗan gidan wana. Balle dai shi muna kyautata mai zato, ga alama ma yana cikin cin albarkar gajiyar daular Usmaniya a gidansu. To bai kamata shi haka ba. To ya yi kuskure, kuma muna son ya bayyana ya yi kuskure. Kuma don Allah in siyasa a daina. Idan ana da ganganci da shi, wala mu ma za mu yi to mai da ganganci. Wannan takaitattar tunatarwa ce, kuma Allah ya sa ta fa'idanta. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.